Wani madaidaicin gida ne da aka yalwata shi da duk wani nau'i na jin daɗi da ƙawar duniya, abin sai wanda ya gani. Kwance bisa kujera a cikin falon wata kyakkyawar budurwa ce, asalin kyakkyawa kuwa. Domin duk inda ake batun kyau, to wannan budurwa za ta amsa first number. Sanye take da bum shirt da wata riga mai kamar bra, ta naɗe dogon gashin mai kama da na kanti saboda baƙinsa da tsayinsa, ta ɗaure da wani ƙaramin band. Waya ce a manne a kunnenta, tana yi cikin yauƙi, tana yatsuna fuska ta ce, "So saboda me za ku ce dole sai ni zan yi muku aiki? Ku ba ta mana ta yi, darakto, ni ina son hutu na 6 months ne kafin a ci gaba da aiki, musamman da ke azumi saura 2 months, ba na son takura jikina." Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta yi murmushi ta ce, "Kafiya na ci darakto, kenan jira na a ofis ɗinka, zan zo na karɓi script ɗin, sannan mu yi maganar payment don kai wayonka ya yi yawa." Sallama suka yi, ta ci gaba da zaɓar hotunanta kamar yadda ta saba, ta yi marking nasu ta ɗora a Instagram tare da rubuta "Alhamdulillahi for everything." Tana ɗorawa ta miƙe ta nufi ɗakinta, duk wata gaɓa ta jikinta rawa take duk da ba ƙiba gare ta ba. Doguwar riga ta ɗora saman kayan jikinta, ta sa ɗan ƙaramin hijab haf sunna, ta zari key ɗin motarta da wayoyinta, ta fito cikin tafiyarta ta ɗaukar hankali. Ta yi wa motar key, mai gadinta ya buɗe mata ta fita. Kai tsaye ofis ɗin darakto ta nufa, ta yi fakin ta fito. Mutanen da ke gurin suka ringa ɗaga mata hannu, faɗi suke, "Sai mai zamani, sai mai zamani." Murmushi kawai take yi musu, abin da yake ƙara mata yawan masoya fara'arta. Duk da wasu suna cewa Hamdan 'yar girman kai ce da jin izza. Sosai suka ringa tsotsa junansu tare da sake mammatsa juna. Honorable yana ƙara cakuɗa hannunsa cikin balbo ɗinta, yana zungura mata da iyakar ƙarfinsa a ƙudurinsa na ganin ya sama wa kansa hanya ta yadda za ta daina jin daɗin fingering da sucking, ta fara buƙatar a shige ta. Da ƙyar wajen 2n dare ya ƙyale ta ta yi bacci, shi kam ci gaba da shan na shanunta yana shafa mazaunanta har shi ma bacci ya sace shi. Da asuba ta tashi ta yi wanka ta yi sallah tare da kwanciya jikinsa. Nan ma an jima ana tsotsa juna, sannan ya tashi shi ma ya yi wanka ya yi sallar, ya ɗauko jakar da ya zo da ita ya buɗe, ya ce ta zaɓi abin da take so. Murmushi ta ce, "Ai ni komai ma ka bani ina so, ciki har da sabuwar motar da kai min alkawari. Yau za mu je Kano wani wasa, ina son kece raini. Alhaji, ina so na nuna wa duniya ina da ɗaurin gindi a ƙasar nan." Jinjina kai ya miƙe ya duba cikin aljihunsa ya ce, "Ga key ɗinta, an kai miki ita gida. Allah ya tsare hanya. Zan tura miki kuɗi a akawun naki, sannan ki ɗauka wannan akwatin duka naki ne. Ni ma zan shiga Kano gobe, zan kira ki sai mu haɗa can." Ɗagowa ta yi da sauri ta ce, "Safwan Barau Sarki, kai ne Safwan Barau Sarki? Dama kai mawaƙi ne?" Murmushi ya ce, "Ban taɓa waƙa ba, hasali ma ba ta burge ni. Sai dai kawai ban yi zato ba, ban yi aune ba, na tsinci kaina a bigiran waƙa wanda na san sanki ne ya ja ni, ya kai ni wannan matsayin. Hamdan, ki bani dama don Allah." Kallonsa take da yanayi na ka gama burge ni, kuma kana bani tausayi. Ta yi masa murmushi, ta kai hannunta ta kama hannunsa ta ce, "Tabbas ka zama mutum na farko da ya burge ni a Kano. Ba ma Kano ba, a Najeriya baki ɗaya. Ka sa zuciya ta jiwa da kaiwa da komowa, Safwan. Dama." Sai kuma ta yi shiru ta kalle shi ta sake yin murmushi ta ce, "Anyway, kada ka damu, ni zan tafi masauki na, ko za ka raka ni?" Kallon ta yi da sauri cike da jin daɗi ya ce, "Da gaske?" Murmushi ta yi ta ce, "E mana, da gaske." Tana magana tana buɗe motarta ta shige ta ce, "Shigo mana." Bai yi gardama ba ya shiga, ta ja suka tafi. Lokaci zuwa lokaci tana kallonsa, shi ma ita yake kallo, suna murmushi. Suna isa otal ɗin ta yi fakin, suka fito, ta dube shi ta ce, "Kana shiga otal?" Wani kallo ya yi mata ya ce, "Ni yau sai yadda sarauniya ta yi da ni. Ranar gaba ɗaya taki ce, in kina so har daren ma sai na baki, girman ki ne." Jinjina kai kawai ta suka shiga ciki, ta buɗe ɗakin suka shiga. Ya tsaya yana kallon ɗakin, ta dube shi ta ce, "Zauna mana, ina jin zafi. Garinku akwai zafi, bari na watsa ruwa na zo ka rera min waƙa."
Tana faɗin haka ta yage ɗan kwalinta ta ajiye a gadon ta shige ban ɗaki. Safwan ya lashi lips ɗinsa, tabbas yau tarkonsa ya yi kamu, yau insha Allahu burinsa zai cika. Duk da ƙaunarta yake yi a ransa, amma yakan ji feel ɗinta duk lokacin da ya ganta a ƙananun kaya. A nan ya gama tsara yadda zai shige ta a daren nan su ji daɗin junansu, bai san ta fito ba, sai ya ji sanyin jikinta ta bayansa. Ta fara ɓalle masa botin, ta zame masa rigar jikinsa, ta dawo gabansa tana ɗaure da tawul iya cinyarta ta ce, "Na san ka gaji, ka je ka yi wanka sai ka tafi, na ga dare ya yi." Maganar ce ta maƙale lokacin da ta ji ya zagaye ta da hannunsa, ya haɗa ƙirjinsa da bayanta, ya ɗora hannunsa a waist ɗinta. Cikin sakan ta ji wani yar a jikinta da ya sanya ta saurin janyewa, amma sai ya riƙe ta gam ya motsa bakinsa a hankali ya ce, "Help me please, ina cikin yanayi, Hamdan, kin motsa min abin da yake damuna, feelings yana neman kashe ni." Masu sauraro, kaɗan kenan cikin wannan littafin naku mai suna Zaman Period, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Zan karanta muku a wannan tashar. Ina tabbatar muku shi ma zai ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, sannan ya faɗakar kuma ya ilmantar. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, muna godiya.